الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد، هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بن تبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gamonmu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah shi masa kuma da rahama, da shi ya da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna firdaus a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Ma'ida. Cikin iyawar Allah Ta'ala mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 7. A yau muna 21 ga watan 11, 2024, wanda ya daidai da 19 ga watan Jumada Thani, Jumada ula kai, 1446, zama na 127 a wannan sura, zama na huɗu. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 8. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani, yake bayyana musu wannan musulunci addini na adalci, da maƙi da masoyi ana ɗora su akan abin da a tsakani da Allah na gaskiya. Wannan da shi aka san musulunci da musulmai. Yake kashe da su kada damuwarku ko ƙiyayyarku da waɗansu mutane ta sa ku kasa musu adalci. Abinda a halayen musulmi tsoron Allah da kuma aza abu inda ya dace. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, kunu qawwamina lillah, ku zama masu tsayewa dan Allah, masu tsayawa inda Allah ya tsayar da su, masu tsayawa ga abin da Allah ka so. Aka zo da qawwamina mubalaga don koyaushe ka zan haka. Shuhada bil qist, kuma shaida da adalci. Kar ku yarda ku yi shaida akan zalunci don ƙiyayya ko damuwar wani. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada damuwarku da wasu da ƙiyayyarku da wasu ta ja ku ala Allah ta'adilu, ya sa ku kasa musu adalci ga abin da ke faruwa tsakaninsu da wani ko tsakaninku da kowa. I'dilu, ya kuma su imani, ku yi adalci, ku ɗora abu inda ya dace, ku ba mai gaskiya gaskiya, ko masoyi ne ko maƙiyi. Huwa aqrabu littaqwa, yin adalci shine mafi kusanta ga tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka. Wattaqullaha, ku tsarci Allah ga maganganunku da ayyukanku na ɗora abu inda ya dace. Inna Allah khabirun bima ta'malun, lalle Allah masani na mai baku labari na ga dukkan aikin da kuka aikata. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, waɗanda suka yi imani, bima umiru bil imani bihi, da duk abin da an na imani da shi, ya qumu mulazimina lil imanikum, ku tsayu ga abin da imanin ku lazumta muku. Bi an takunu qawwamina lillah, na kasance masu tsayuwa dan Allah ga mutane. Lillahi shuhada'a bil qist, kuna ma shaida da adalci. Bi an tashhadu lil qiyam bil qist harakatukum zahira wa batina, yadan kuna ma jin daɗi da nishaɗi lokacin da kuke tsayuwa ga adalci ga ayyukanku na bayyane ko na ɓoye. Wa an yakunu zalika alqiyamu lillahi wahda, kuma ku yi wannan tsayuwa ta yin adalci don Allah. Kada ku tsaya sunan ka adalci nan amma wani abu an ka baka, ga ka da gaskiya, amma in ba ka ba da wani abu ba a baka haƙƙinka. Ka ga har yanzu ba a ba gaskiya ba, sayan gaskiya kai takata, amma duk baka saya ba, to kuma ba za a baka ita ba. A'a, ku tsayar da gaskiya don Allah ya yi umarni da ai gaskiya, kada ku yi don buƙata ko don damuwa ko don buƙatar wani. La li ghaddi min agradid duniya, kada ku biya abin da adalci don wata buƙata ta duniya. Wa an takunu qasidina lil qisti, idan kuna masu niyyar yin wannan adalci, allazi huwa al adl, wanda shine adalci, la ifrat, banda wuce wuri. Dan kana son mutum ka ɗora kariyar da hatta wuce wuri, ko kana ƙeyar mutum kuma ka ɗora azamai laifukan da har bai yi ba. Ai inda wa na komai an ce yana yi ne, kowa ko shaidan yana da abin da ka faɗi na gaskiya. Ashe ba a cewa an wani na komai yana yi, shi dai wani wanga abu da ya faru lalle shi dai ya yi shi, amma dai kar ka wuce wuri. Wala tafritin, kuma kada ku yi sakaci. To ni dai babu ruwana, ku ta can ku yi ta abin ku, ni ko an kai dan alƙin kotu wallahi ban san komai an kai ba, a ƙarya haka yi.
In ma ka ƙi faɗa nan, inda Allah za ka faɗa. Kuma ko nan duniya aka je inda kotu aka gaya mu alƙali wani a shaida ya amma ce bai faɗi, wai ka shi da shi alƙali na yanko ma san maci, kuma ka je gaban kotu ka faɗi gaskiya. In ka ƙi faɗi gaskiya, za ka ta rage wajenka. Fi aqwalikum, ku zan masu wuce wuri da sakaci ga maganganunku, wala fi a'malikum, ga ko kuma ga ayyukan af'alikum, ga ayyukanku. Wa qumu bi zalika, ku tsaye da wannan ala qaribin wa ba'idin, kuna tsayewa da adalci ga makusancinku da manisancinku, wa sadiqin wa adu, da masoyi da maƙiyi, kowa ku yi mai adalci. La yajrimannakum shan'anu qaumin, kada ya ɗauke ku kiyayya ku da wasu mutane. La yahmalukum, kada ya ɗauke ku shan'anu qaumin bughuhum, kiyayya ku da wasu mutane, kada ya ɗauke ku Allah ta'alu ya saka ku ba za ku adalci ba. Kama ya fa'aluhu man la ya'dilu indahu wala qist, kamar wanda baya da adalci yake aikatawa. Da zarar aka ce to wani adda magana, to kai ka san ba magana ce ta lalace, tun da ka san bai ma adalci, saboda dai kuna da wata adawa ko wata damuwa da kai da shi. Bal kama ta shahiduna li waliyikum, ku shi shaida kamar yadda ku shaida ga kusan ku mazubincin ku, fashahidu alaihi, shi ma ku shaida akai ne. Allah ya sa kun gane. Kama ta shahiduna li waliyikum, kamar yadda ku shaida don a kwato haƙƙin waliyinku. Kaga shi kun kwa shaida don a samu haƙƙinsa, to kuma ku yi shaida haka nan alaihi, akai ne, kuma ku yi shaida akai ne ya yi zalunci shi ku. Masoyinka in yana da gaskiya, ka tsaya a kwato mai gaskiya. To ran da ya zalunci huwa, shi ma ka yi shaida alaihi, a kai ne, a kwaci haƙƙi, a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Wa kama ta shaiduna ala adukum, kuma yadda kaka yi shaida ga maƙiyinku a kwato haƙƙi gare, fashahidu lahu, ku yi shaida ta gaskiya, shi adda gaskiya don a kwato mai haƙƙi ne. Kada ya ɗauki o'o wai wani shekara suna ce ba ai kana nan ba ka kanka ni Allah ce yan adalci a matsayina musu musulmi, ibada ta ni ba kai da umarni ba don so ka ta ba don ka so ni ba, kiyaye ta abuka, amma na tsaya na inda Allah ya tsaye da ni. Yadda za ka ce maki bai da gaskiya, to ka ce maki yana da gaskiya, yana da gaskiya. Yadda za ka tsayi a kwato haƙƙin masoyi ga maƙiyanka, to haka nan ka tsaya a kwato haƙƙin masoyinka ga maƙiyanka, a kwato haƙƙin maƙiyanka ga masoyinka. Allah ya samu gane. Walau kana kafiran aw mubtadi'an, ko dan ko kahiri na adda gaskiya, ku gaya mai gaskiya gare, ko dan bid'a na. Fa innahu yajibu al-adl fi, ya wajibu yin adalci ga komai. Wa qabulu ma ya'ti bihi min al-haqqi, karɓar abin da ya zo shi ne gaskiya. La annahu al-qalahu, ba dan wai abin da ya faɗa ba ko dan abin da ka tada shi, a'a, kawai gaskiya ta ka tsaya kanta. Wala yaridul haqqu li ajli qawlihi, kada kai watsi da gaskiya don maganganun da yake faɗa maka. Wa inna hadha zulmun lil haqqi, sanda ka ƙi tsayawa akan adalci da gaskiya, ka zalunci gaskiya. Ka ƙi tsayawa akan gaskiya wai tunda wannan ni ko la sai na gwada mai cewa ai bai ƙaunata. E idlu huwa aqrabu taqwa, ya bayan Allah ku yi adalci shine mafi kusanta ga tsoron Allah. Kama harastum alal adali, kamar yadda an ke kwadaitar da ku ga yan adalci, wajtahadutum fil amali bihi, to ana ba ku umarni ku yi ƙoƙari ga yan adalcin. Kama zalika aqrabu littaqwa qulubikum, kamar yadda ke wannan shine mafi kusanta ga tsoron zukatanku. Fa in tammala adalu kamala taqwa, idan ko adalci ya cika ga rayuwa, to tsoron Allah ya kammalu. Inna Allah khabirun, ya ku bayan Allah ku sani Allah masani ne bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa. Fa yujazikum bima bi amalikum, Allah zai muku sakayya da ayyukanku. Khairuha wa sharruha, zai muku sakayya na ayyukanku na alkhairi ko sharri. Sagiruha wa kabiruha, zai biya ku da ayyukanku kana kankane da babba. Jaza'an ajil wa ajil, sakayya ta gaggawa tun duniya ko kuma ta jinkiri har lahira. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ya ce:
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bayansa bayan ya umarce su da adalci, sai yake gaya musu masu tsoron Allah ga ayyukan su aiki da imani kuma da ayyuka kyawawa, Allah ya yi musu tanadi na alƙawalin gafara da gare shi da wata irin lada gagaruma mai girma. Allah ya ce wa adallahu allazina amanu, Allah ya yi alƙawari ga masu imani, Allah ka sa muna ciki, kuma ga imani wa amilus salihat, suka yi aiki kyawawa, shine aiki da umarnin Allah bisa karantarwar manzon Allah kuma don Allah. Lahum maghfiratun, ku suna da wata irin gafara, wa ajrun azim, da lada mai girma. Ai wa'ada Allahu alladhina wa'ada Allahu alladhi la yakhlifu al-mi'ada, Allah ya yi alƙawari, shi ko Allah bai saba alƙawalinsa. Wa huwa asdaqul qa'ilin, shine mafi gaskiyar mai faɗan magana. Almu'minina bihi, ya imani ga wasu suka imani da shi, wa bi kutubi, suka imani da littafansa, wa rusuli, da manzanninsa, wa yawmil akhir, suka yi imani da yinin ƙarshe din kiyama. Ya yi musu alƙawali wa amilu salihat, suka yi aiki na ƙwarai kyawawa, min wajibatin nan wa mustahabbat, ayyukan nan wajibai na kuma mustahabbai na. Ya yi musu alƙawali bi magfiratin li dhunubihim, zai gafarta musu zunuban da suka aikata ma Allah. Allah shi gafarta mana zunuban. Bil afwi anha, ya yi musu suwa, wa an iqabiha, ya ƙi musu uquba, wa bi ajr azim, da kuma samun sakayyar lada mai girma, alladhi la ya'lamu azmuhu illa Allah, ba wanda ya san girman wannan sakayyar lada sai Allah. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurratil ayun, rayuwa bata san abin da an ka tanada ana can aje mata wani abin da ka sanya idanu yana can lahira, jaza'an bima kanu ya'malun. Amma hasa kai ana don aikin da kuka wa Allah, ga imani ga aiki na ƙwarai. Allah ka ba mu ikon ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce:
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana sakayyar waɗanda suka yi tsayuwa da ayyuka kyawawa, ga imani ga aiki na gwarai, Allah ya musu alƙawalin gafara daga Allah da kuma irin sakamakon lada mai girma. To haka Allah yake faɗa kama su ko masu ƙaryatar da manzannin Allah, wa'anda ba su yi aiki da su ba, suka ƙaryatar da ayoyin Allah bayyanannu, a gaya musu zamantakewa su da wuta dindindin na Allah ya kare mu gare ta. Allah ce: wallazina kafaru wa kallabu bi ayatina, wa'anda suka kafirce ma Allah da annabawan Allah, wa kallabu bi ayatina, suka ƙaryatar da ayoyin, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta jahannama, ba su ba rabuwa da jahannama, abokan juna ne. Ai wallazina kafaru wa kallabu bi ayatina, wa'anda suka ƙaryata, suka kafirce, suka ƙaryata da ayoyin Allah, addalatu alal haqqil mubin, ayoyi masu bayani akan gaskiya bayyane, suka jiya, suka gane, suka ce ba su yadda ba, suka ƙi imani. Fa kallabu biha, suka ƙaryata su, ba da ma abanat haqa'iqu, bayan da lallan gaskiya duka sun bayyana. Ula'ika ashabul jahim, waɗanga 'yan wuta ne, ba abin da ka hana mu shiga wuta. Almulazimuna laha, masu lazimta wuta ne dindindin, mulazimatu sahibi li sahibihi, ila lazimta aboki da abokinsa. Da ka ga wani sai ka ce ina wai ko ina wani. To haka suke so a cikin wuta, ba su ba rabuwa da ita. Allah shi kare mu ga wuta. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah tabaraka ta'ala yake kira ga masu imani da tunatar da su ni'imomin da Allah ya musu, da bayyana musu yadda makarai da makiya ke ƙoƙarin rusawa da tarwatsa su, amma Allah ya kange hannayen azzaluman Allah ga masu imani. Wannan ni'ima ce daga Allah. Ya kuma masu imani, ku tsarci Allah. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma masu imani, izkuru ni'matallahi alaikum, ku.
Ku tuna ni'imar da Allah ya ni'imta a kanku. Wannan addini kawai a baku shi wata gaggawan ni'ima ta. Wani ya tashi cikin Makka ga annabi gabani an ka aiko annabi, ya san dukkan rayuwar manzon Allah hissan wa ma'ana, amma ba ai mai rabon dacewa ba. Ya zan babban maƙin manzon Allah. Kai labari ka jiya, cikin rahamar Allah da taimakonsa ya ɗarsa ma yadda da aminta, ka miƙa wuya kai imani. Kaga rahamar Allah ce. Wannan ni'imar da Allah ya baku ta wannan addini kawai gagarumar ni'ima ta. Allah ce: idh hamma qaumin an yabsutu ilaykum aydiyahum. Ku tuna sanda maƙiya kafirai ka ƙoƙarin yadda za su yi su shimfiɗa hannayensu a gunku, su kashe ku ko su kama ku a matsayin bayu, su karya ku, su tarwatsa ku. Wa kaffa aydiyahum ankum, amma Allah ya kange hannunsu gare ku. Sun fi ku yawa, sun fi ku ƙarfi, sun fi ku sulɗa, sun fi ku ƙarfin faɗa a jiya. Su adda gwamnati, su adda gida, su adda waje, suka faɗa a jiya, amma suna ƙoƙarin su zartar da sharri a kanku. Subhanahu wa ta'ala ya kange su. Wattaqullaha, bayan Allah ku tsarci Allah, komai Allah ya muku. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, masu imani da ɗai ga Allah suka dogara. In ka ji mai imani na kama kama, bai da imani. Imani kam dogara ga Allah shi a shi, sai dai suka ce gwargwadon imanin ka da Allah, gwargwadon dogara ka ga Allah. Yuzakkiru ta'ala ibadahul mu'minin, Allah yana tunar da bayansa masu imani bi ni'imatihi azima, da ni'imar Allah gagaruma. Wa yuhathuhum ala tazkiruha bil qalbi wal lisan, kuma yana kwaɗaitar da su akan su tuna wannan ni'ima ta Allah da yayi, su tuna ta ga zuciyarsu da harshensu. Wa annahum kanu annahum ya'adduna qatalahum li a'da'ihim, maƙiyansu na niyyar guri su kashe su, su yaƙe su. Wa akhadha amwalihim, kuma su anshe dukiyarsu. Wa baladihim, su anshe garuruwansu. Wa sabihim, da kama su a matsayin bayu. To duka Allah ya kawo ka ni'imatan da ni'ima ta la yu'iddu aidan in'amahu alaihi. Allah ya muku wani dan ku tutuno da ni'imomin da Allah ya kanku. Bi kaffa aydiyahum ankum, ta yadda Allah ya kama hannayensu gare ku. Wa radda kaiduhum ila nuhurihim, dukkan makircin da suka shirya na tarwatsa ku, Allah ya mai da su gare su. Ni'imatan wa ku ga ni'imata ba. Fa innal a'da, a maƙiya, qad hammu bi amrin, sun yi al'amari, sun shirya, suna ganin ba mahani su gama da kowa. Wa zannu annahum qadiruna alaihi, kuma sun tabbata wanga abu da suka yanke babu mai hanawa, haka zai faru, don su adda faɗa a jiya. Wa idza lam yudriku bi mu'minina maqsudum, sai gashi manufarsu bata samu masu imani ba. Fa huwa nasrun min Allah, wannan taimako na daga Allah, li ibadihi almu'minin, ga bayansa masu imani. An shirya dukkan makirci da cuta gare ku, amma Allah ya kange wannan. Fayanbaghi lahum, don haka ya ku kamata ga masu imani, an yashkuru Allah ala zalika, su yi godiyar Allah ga wannan baiwa da ya musu. Wa baga kaffallahu sharrahu anil muslimina, da kuma duk wani dan ta'adda da Allah ya kange hannun sharrinsa ga hannun masu imani. Fa innahu dakhil fi hadhihi al-aya, wannan ya shiga cikin wannan aya. Kowane irin ɗan ta'adda na mai niyyar cutarwa ga masu imani, na kowane irin hanya zai iya ƙoƙarin ya cutar da masu imani. Allah ya hana masu imani cutuwa da wannan. Yanzu kalla shekaru aru-aru, ba ƙulla-ƙullan da Amerika kai illa ta tarwatsa Najeriya da musulman Najeriya. Kuma ba Najeriya ta dame ta ba, wallahi arewacin Najeriya dame ta. A gurgunta mu, a tarwatsa mu, a haukata mu, a kwasu guba a kama 'ya'yanmu su sha su haukace, a ɗauko program iri-iri a ba gwamnatocinmu dako suna talla, a ce wai a zaɓo su jihohi, a ce wai UNICEF za ta taimaka musu akan kaza, ko na 'ya'ya mata, ko 'ya'ya maza, ko na yara matasa, ko na kaza, ko na kaza. Sharri iri-iri ana nan ana yawo da shiya kullun. In an ƙara wannan dasisa ga zaɓe kuwa, in an kai wa kwangila ba ta ce ba canza sabuwa. An bi mu gida-gida, ga mu da malaria da yunwa tana kashe mu, ba a ba mu taimakon abinci, ba a ba mu taimakon maganin malaria. Amma wanga ciwon da aka tuhuma wai akwai shi, cikin mutum 1000 sai an wuce ƙirga mutum 1000 baka samu mai ciwon polio ba. Amma malaria gidan kowa akwai ta, kuma ba ta gidan kowa. Yunwa gidan kowa akwai ta in ba gidan manya ba, amma babu gudunmawa gare ta. Wallahi kuɗin suka kashewa ga polio tsakanin manya Da sarakuna da 'yan siyasa da jami'an da ka kwangilar wannan folio, in an sai abinci an ka raba a Najeriya sai kowa amfana. Dala aka ba su kuɗi su manyan. Duk wani irin wahala suna ɗauka, ƙauye da birni ana shiga ana talla folio ɗin ga. Don mi? Sharri na iri-iri aka ƙoƙarin sai dai an tarwatsa arewa, mu bar aihuwa, mu zan bakararu a zuza a samun cuta. Da taimakon Allah da agajin Allah da rahamar Allah da jinƙan Allah, Allah na wargaza anne su. Muna nan daren da ɗiya ɗaya muka saki kamar ɗiyan hurdudu. Kullum in ka ga ɗiya sun to ga titi sai ka ce watsu suna aka yi ba, a su aka yi ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ni yanzu ko ni yanzu ɗai abinda babanmu ya bar mu duniya mu 10, 11 mun ka girma, gudan biyar suka haitso da su mace. To ni ɗaya yanzu na 19. Kaga ni ba maganar linkin ba, ba maganar kwaban ga, maganar linki ni kai ga abin da tsoho yi. To akwai wanda na sani mutum sun kai biyar suka a ƴaƴa 10, su ɗaya baban su ya bari duniya. Yau kowane sai ya haɗa 20 20. A fara na mun kai in ba tunubi ba da zuwa mu ka san da muka kai. Allah ya kawo da agaji ne sai mu walwale ka je ka ga da ra'ayi mu ƙara sakin ƴaƴa kamar ga sunan kamar tururuwa ta hito. Allah ya sauƙaƙa mana. To ila ayi halin ko yaushe suna da wannan manufa. Summa amarahum bima yasta'inuna, sai Allah ya taimaki masu ika umurtar masu imani ga abin da ka taimaka musu bihi da shi alantisar ala aduhum, ga samun nasara ga maƙiyansu, wa ala jami'il umurihim, kai ga dukkan al'amuran su. Fa qala, yace wa ala Allah falyatawakkalul mu'minuna, masu imani ga Allah suka dogara. In dai kuna dogara ga Allah, ku bi Allah daidai yadda Allah ka so, duk sharri mai shari bai fara ku ya kuma masu imani. Ya tabidu alaihi, ga Allah mai imani yaka dogara fi jalbin masalih duniyya wa diniya wa dunawiyya, aje neman maslaha ta duniya su da ta lahirarsa. Wa yatabarra'u min hawlihim, yana barranta ga dubara kowa wa quwwatihim, da ƙarfin kowa. Yathiqu billahi ta'ala, ku amintu da Allah ta'ala fil husul ma yuhibbuna, ga samuwar abin da kuke so. Wa ala hasabal iman al-abdi, gwargwadon imanin bawa ya kuna tawakkuluhi, tawakkulu suke kasancewa. Wa man wa huwa min wajibil qalbi muttafaqun alaiha, shina daga cikin abin da an wajibi ga rayuwa, abin ta tsaya kansa. In kana da ƙarfin imani da Allah, ba ka da ko ciwo ga duka fita nan kowa. Amma mai raunin imani sai ce wallahi muna ina kwana can na shayo sai na ga wata ƴar tsohuwa. To yanzu ga gaba shi ba zuwa ciwo ne ba na Allah na ba, wata tsohuwa ta same shi ko ba ka ba da ya samu masassara sai ya ce ina ganin muguna. Ka san ciwon bahaushe saboda raunin imani, daga mugu sai aljani sai kai ta wahala ko daji ko waye. Ciwo na baɗa kashe ka, amma ana kawo maganin maye. Akwai wata ƙauna ta tashi aka kawo bata maganin maye, ga ciwo na baɗa fitowa ga cikin ta, ya yi mata kasko cikin ciki, amma mai ɗaya ka ta na maye. Sai da an kawo nan ga ran da an kai mata aiki sai maye ya ɗaga, da an mata sai da ciwo ba sai ta mutu ba. Ciwo na maye ko Allah ya sa mu gane. To imanin dan adam in ya karfa sai ya ƙara dogara ga Allah. Allah ka ba mu ƙarfin imani. Allah ya ce:
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na.
فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari abin dalilin saukata, tana ba mu labari alƙawarin Yahudawa bani Isra'ila da Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah ya tura shi ga yaƙin wata ƙabila kingin baƙiyar Samudawa. Aka zauna aka ce, to Allah ya ba mu umarni mu kai ma mutanen gari kaza hari. Don haka aka kiri da cijawan gari, aka tattauna yaya za a yi a kai ma waɗannan mutanen gari hari. Aka ce to kowane gida a zaɓa mutum guda, Annabi Musa zai su za a turawa su je su wakilci al'umma. Kamar yadda muka san bani Isra'ila suna da gida 12, da kowane gida aka ba da mutum ɗaya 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 su je ka su ga yadda mutanen garin suke. Da suka je, a ruwaya guda take cewa mutum guda da ya gane su sai ya tattara sai sa cikin jikatai su 12 ɗin gaya, ya kawo inda mata ta ya zube, ya ce wai waɗanda ɗan kwanya mun ga su za su kawo mana hari. Ce inda sa ƙafa guda duk in danne su gaba ɗaya. Ta ce a'a, ai yanzu ka bar su su je ka su gani, sun ga abin da suka gani yanzu, to su ba ƴan uwansu labari su taho. Wani ko suka ruwa ta ce a'a, da ya kwaso su ga hannu guda ko su 12, ya zo garka sarki ya zube, ya ce ga su wai to su an ga su bincike su bin hadi. Sarki ce to kun gane mu ko ce to ku te ku faɗa mai abin da ku faɗa ma shugaban ku abin da kuka gani. To bayan an fito sai ake shawarar yaya za a yi. Sai aka ce to maganar ga bayan Musa da Haruna kowa ka faɗa ma ita, saboda in an gaya ma bani Isra'ila ga magana, wallahi za su Allah za su kafirce ma Allah, ba za su imani ba su bi abin da Allah ce, tunda an san kangararrun halitta na su ma. Don haka ga da aka tsaye da magana ba a gaya ma kowa sai wa? Sai Annabi Musa da Annabi Harun. Ana zuwa gida kowa sai ja gidansu, ya ce to kun ji abin da ka faruwa. Mutum biyu ɗaya an ba su ba da labari ga ƴan uwansu ba, ai ko ga labari ya gama gari, ko mutum guda ba da labari ya isa, to bale har mutum 10. To kamar yadda za mu cimma kisa can, yadda Allah ya gaya mu suka gaya mu Allah haka kai cewa ka tai Allah da kai da ubangijinka, Musa da kai da ubangijinka ku yaƙin su. To shi da Allah yake fara gunta mana wannan kissa. Allah ce wala qad akhadha Allahu al-mithaqa bani Isra'ila. Allah ya riƙi alƙawari da bani Isra'ila, wa ba'athna minhum 12 naqiba. Aka samu mutum 12 da aka zaɓa, aka tura su je su sa ido su gano mi aka halin garin da za ana. Wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ce ku je ka aikin da nisa ku ina tare da kowa da taimako da baku nasara. Shikenan. Amma ina, amma la in aqamtum salata, in kun tsayar da sallah, wa atu zakata, kun ba zakka, wa amantum bi rasuli, kuka yi imani da manzannina, wa azabtumu, muka taimaka musu, wa qartum Allah qardan hasana, kuka ba Allah rance kyawawa na taimaka wa bayan Allah da addinin Allah. Idan kun yi wannan aiki, la ukaffiranna ankum sayyi'atukum, zan yahe muku duk kurakuran da kawa Allah. Allah ka yahe mana namu. Wala udkhilannakum jannati, kuma zan shigar da ku aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramun ni'ima na gudana cikin ta. Wa man kafara, duk wanda ya ƙi abin da nasa ya kafirce ba ala zalika, bayan dukkan wannan bayani minkun da an kai gare ku, faqad dalla sawa as-sabila, ya bace tsakiyar hanya. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari annahu akhadha ala bani Isra'ila al-misaq al-thaqil. Allah ya riƙi alƙawali ga masu abi bani Isra'ila alƙawali ƙarfa, mu'akkidin, wanda mai ƙarfi. Wa zakara sifatul mithaq wa ajrahum. Allah ya ambata mana sifar wannan alƙawalin da kuma nasu in qamu bihi, in sun tsaye da shiya, wa ithmuhum, kuma da laihinsu, in lam yaqumu bihi, in ba tsaye da wannan alƙawalin ba. Sun zakara annahum ma qamu bihi, sai Allah ya gaya mana Yahudawa ba su cika wannan alƙawalin bani Isra'ila.
Wa zakara ma aqabahum bihi, sai Allah ya gaya mana shi ko ƙarshen al'amarin su. Fa qala, Allah ce, wa laqad akhadha Allahu al-mithaqa bani Isra'il. Allah ya riƙi alƙawari da bani Isra'il, ahaduhum muwakkid galiz, alƙawari ƙarfa mai ƙarhi. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, mun aika mutum 12 su sa ido, ra'isan wa arifan ala man tahtahu, waɗanda an jagora wa masu sa ido ga na ƙarƙashin su, li yakunu naziran alaihim, don su zama masu bincike akan waɗancan, hassan lahum ala qiyamin bima umiru bihi, don su zamo masu bincike ga abin da an kamar su akai ne, mudaliban yad'uhum, da kuma abin da ake nema akan suke kira kai. Wa qala Allah, Allah ce linuqba'i alladhina tahammalu min aba'in ma tahammalu, waɗanda suka ɗauko nauyin amana abin sun ka ɗauko. Ya ce inni ma'akum, ku je wurin aikin da muka sa ku, ina tare da kowa, bil auni, zan taimaka muku wajen in baku nasara. Fa innal ma'unata bi qadar ma'unati, ita ko dama taimakon Allah gwargwadon wahala ka Allah ne baka taimako. Summa zakkara ma wathaqahum alaihim, sannan Allah ya ƙara faɗa musu abin da zai ƙarfafa da su ga wannan alƙawari. Fa qala, ce la in aqamtumus salata, na farko dai ku zama haɗe da sallah zahiran wa baɗin, bai da ɓoye, bi itiyanin bima yalzamu, ku zo da duk abin da zance ta, wa yanbaghi fiha, da abin da ya kamata akai ne. Ashe dukkan kaga bawa yana tsayuwa gaskiya, to ibada Allah kula ita. Wa madawa mata ala zalika, da wama akan hakan ga. Wa taitubu zakata, kuma ku zama masu ba da zakka, li mustahiqiha, ga wanda canceta. Wa amantum bi rasuli, kuma ku yi imanin manzona, ai jami'ihim, gabaki ɗayan su, allazina afdalahum wa akmalahum, wanda mafificin manzannin, mafi girman su, mafi kammala su, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa azabtumuhum, kuma ku taimaka musu, azamuhum, ku girma su, wa adaitum ma yajibu lahum, ku ba su duk abin da ya wajaba gare su, bil ihtiramin, na girma, wa da'ata, da yi musu da'a. Wa aqartumullaha, ku ba Allah lance, qardan hasana, lance kyawawa. Wa huwa sadaqatu wal ihsan, shine ku zama sadaqar kyauta ma bayan Allah, sadirin an sidiqin wa ikhlasin, kuma idan wannan aiki yana faruwa da gaskiya da kyakkyawan niyya don Allah, wa ɗibul muktasibin, da kuma tsalkin abin da an ka tsarfa, kada kai da haramun. Fa idza umtum bidhalika, in kun tsayi da wannan, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, laifukan da kuka wa Allah, Allah ya muku alƙawarin zai yahe muku su. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, kuma zan shigar da ku aljanna da ni'imar ƙoƙarin ni'ima na guda a cikin sa. Ai jam'un lahum bainal husulil mahbubil bil janna, aka tara musu tsakanin sarar su abin so shine aljanna, wa ma fiha minan na'im, da kuma abin da a cikin ni'ima. Ai da an gaya ma ana baka aljanna, ka san aljanna ba kogon gida na ba, ni'ima na can, amma sai aka kwaɗe su duk abubuwan da ke cikin aljanna ni'ima. Wanda fa'al makaruhi, kuma aka kwaɗaita da su ga za a tunkuɗe musu abin da ba abin da suka tsoro, bi takfir sayyi'atin, da karkare musu munan aiki. Duk rigimar mu mun ta lahira mun kwashi kaya da yawa, ba mu da tabbacin za a yahe mana suwa, amma in ka tabbata an yahe ma a ta lahira ko yanzu, Allah ya sa mu gane. Wa daf'i ma taratabu alaihim min al-iqabat, kuma an jaye an tunkuɗe musu duk abin da aka su na uquba. Wa man kafara ba'da zalika, amma Allah yana ta'kidi ga wanda a dan bari, duk wanda ya kafirce bayan ya ji wannan magana, al-ahad wal mithaq, ya kafirce mu wannan alƙawari da aka kulla, mu'akkadin bil iman, wanda aka kulla tare shi da imani, wal tizamatil maqarunin, kuma ya lazumtu ga abin da an ka kunta shi bit targibin, da abin da kwadaitar da an kai mai, bi zikri thawabihi, aka ambatan mai sakayya ta in ya imani nan duk kwadaitar da bata mai ba, faqad dalla sawa as-sabil. Kowa ka ga bai bi Allah ba, wallahi bacewa da ta kai hayya, amma ba rashin bayani ba. Rabo abe da wajen Allah, Allah ka ba mu rabo wajen ka. Amdun wa ilmin, da ganganci da ilimi yake Allah, fa yastahiqu ma yastahiqu daluna, don haka ya cancanci duk abin da maɓannata suka cancanta. Duk wanda ya bace sakamako ne wuta, shi ma cancanci haka nan. Muharramatu sawabi wal husul al iqab, an haranta mai sakayyar lada, kuma za a sa ga uquba ta Allah. Allah shi kare mu. Fa ka annahu qil, kama Allah yana kama ana cewa na laysa shi'ri ma za ya fa'alu, kai to na wai min sa waɗanda aka ta abin haka gaba. Wa hal wafu bima wa ahadullah alaihi am nakafu, shin wai waɗanga mutane sun ku cika alƙawalin da Allah ya da su ko sun walwale dai?
An sa sun walwale ma alƙawalin Allah. Ba Yahude ka cika alƙawali dan alƙawali ne. Wanda ma ya butulce ma annabi Musa, ya butulce ma son Allah, duniya wa ya rage ya butulce ma? Babu. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce:
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية، يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به، ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم، فاعف عنهم واصفح، إن الله يحب المحسنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana dukkan wannan gargaɗi da jan kunnen Yahudawa, wallahi ba su cika alƙawarin nan ba, saboda ba ɗiyan goyo na ba. Allah ya ce fa bima naqadihim, dalilin suka walwala duk alƙawarin da Allah ya da suwa, mithaqan alƙawarin su, la'annahum, na farko dai mun la'ane su. Allah ya la'ane wa bani Isra'ila. Waja'alna qulubuhum qasiyatan, muka saka zukatan su busashi, ba ta launi, ba ta laushi, ba ta biyar Allah wata sauraron Allah. Kuma wa yahrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza kalma daga bagiranta don buƙatar su da daban, su fassara Qur'ani ko ayar Allah ko hadisan da annabi ya fara ga ra'ayin kansu, kamar yadda hayyo akwai su Yahudawa cikin musulmi da gangan ya kawa aya Allah kwaskwarima da garan bawa ya bi hama yana karkarar ta, yana lalakarta. Kana jin wani yana wai wasu wai abin nan mauludi ka san hawa bagi da cikin Qur'ani, wai me aka ce masa? Wa bi rahmatullahi wa bi fadlillahi wa rahmatullahi fal zalika falyafrahu. Wai ta ayan mauludi, ashe da ya rubuta katun banza yi. Shekara ta 50 yana tafsiri, bai taba kawo ga aya ba, sai yanzu ya gano, aka gano wanda ya gano. Inda aya ta tuba daga aka ta ba in kaka maulidi daga nuhi. Sannan sahabban annabi duk ba su gane aya gaba, sai yanzu ka gane ta kai dan baya. Tabi'i ne ba su gane ta ba, sai yanzu ka gane dan bayan dangi. Tabi'i ne ba su gane ba, dan koma bayan dangi, dan wa Qur'anin Allah ganganci. Wanga mutum in ba al'ane ba, wa Allah wa Allah ne ka ga gangan ka wa ayar Qur'ani gayya, wai ka fassara ta ga ra'ayinka don ka samu wai wani barna gurbi cikin Qur'ani. Wannan bala'i Allah ka shirya da muwa. Allah ce kuma daga cikin barnarsu, wa nasu hazzan bima zukiru bihi, sun manta da yawa dukkan abin da aka suwa, duk gargaɗin da aka wa bani Isra'ila ba su karɓa. Wala yazalu tadalu ala ha'inatin, kun ba su gusawa suna cikin yaudara da cin amana. Minhum illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Allah yana ba annabinsa mafita da musulmin duniya baki ɗaya. Allah ya ce fa'afu anhum, ku kau da kai ga bani Isra'ila, kar ku koyi da su, ba abin koyi na ba. Wasfaha, kuma ku yi afuwa, kar ku ce shawarar da zai kulla masa kuma dare da ku ta kulla masa kuma. Inna Allah yuhibbul muhsinin, don ku kuna yin alkhairi na don sa kai ku wajen Allah. Allah yana son masu kyautatawa ga Allah, masu kyautatawa ga bayan Allah. Allah ka samu cikin su. Fa bayyana annahum naqadu zalika. Malla ya ce Allah ya bayyana mana Yahudawa sun walwala alƙawarin Allah. Fa qala ce fa bima naqadihim mithaqahum, ai bi sababihi, dalilin walwala wannan alƙawarin su, aqabnahum bi iddati uqubat, mun wa bani Isra'ila uquba bayan uquba, ɗaya bayan ɗaya. Al'ula an la'annahum, na farko da mun la'ane su, adarnahum, mun kore, mun nisanta su, wa abdnahum, mun nisan min rahmatina, daga rahama Allah, haisu aghlaqul ala anfusihim abwabar rahama, ta yadda suka wa kansu laihin da Allah ya kulle musu ƙofar rahama, kamar su suka ja gambu da kansu kulle rahama Allah, suka ce Allah ba musu rahamarka. Walam yaqumu bi ahadil, ba su tsayi ga alƙawalin Allah ba, allazi akhadha alaihim, wanda Allah ya riƙa gare su, allazi huwa sababu hal a'zam, wanda shi addalilin samun rahama Allah mai girma, amma sun ki cika alƙawarin samun rahamar.
Afaniya, daga cikin abin da suka wa Allah da Allah ya musu uquba, qawlu din da ya ce waja'alna qulubahum aqasiyatan, mun sa zakatan su galizatan masu kaushi, la tajidu fiha mawa'iz, wa'azi bai da wurin gurbi cikin su, wala tanfa'uha ayatun wan nazar, ayoyin Allah da gargaɗi bai musu amfani, wala yargabuhum tashwiqin, duk wani jan hankali da jan ɗaukar sa ɗaukar hankali bai amfanin su, ba su da su kwaɗayi, wala yaz'ajuhum takhawifin, ban tsoro bai sa su girgiza su guda su bi Allah. Wa haza min a'zamil uqubati alal abd, Allah ya ka bawa kangararre duk aka ce da azaba Allah baka taɓa razana ba, to ba bala'in da aka wanga. Allah ka shirya da muwa. An yakuna qalbuhu bi hadhihi sifa, duk wanda zuciya ta haka ta ga su ba take, to yana cikin bala'i. Allati la yafiduhu ma'aha huda wal khairin, wanda abin nan shari'a da amfani da alkhairi bai amfaninta, illa sharra, sai sharri kullun. Manufa ta aiki ne, guri ne, kullun cikin sharri yake. A thalitha, bala'i na uku, annahum yuharrifuna al-kalima, Yahudawa na mus canza kalma an mawaɗi ga take. Ibtulu, an jarrabe su bi tagayirin da canza addinin Allah, wa tabdilin da musanya shi, su canza magana Allah su fassara ta ga ra'ayinsu. Fa yaj'aluna al-kalama alladhi arada Allah lahu ma'anan ghayra ma arada Allah wala rasuluhu, sai su saka magana Allah wadda ga yadda Allah ka son ta, sai su fassara ta ba haka Allah ya fassara ba da manzonsa. Arrabi'a, na huɗu, annahum nasu hadza mimma dhukiru bihi, sun manta kaso mai yawa da abin kasuwa. Innahum zukiru bit taura, a cikin at-taura ai musu gargaɗi, amma bai musu amfani ba. Ai musu gargaɗi bima anzalallahu ala Musa, ga abin da Allah zai saukar Annabi Musa. Fa nasu hadza minhu, sun manta da yawa daga abin da Annabi Musa musu gargaɗi. Wa hadha shamilul nisyani wa ilmihi, wannan ya muka mai mantawa ko kuma sani a aiki da shiya. Wa annahu nasu wa da'u anhu, sun manta sun tozarta abin da Allah ya ce su. Wa lam yadu kathiran mimma ansahumullahu iyyahu, ba a same su da yawa ba, mafi yawa su sai face suna manta abin da Allah ya ce a kansa. Uqubatan minhu lahum, wannan ma wata uqubata a jarrabe ka da ilimi a barka da kin aiki da shi, ya ba ka da faɗa sai da abin da ka karanta. Wa shamilin lin siyanil amali, da kuma mantawa da kin aiki da shiya, allazi huwa tarkun, wanda shine barin abin. Lam yuwaffiqu liqiyamin bima umiru bihi, ba su yi dace ba da tsayuwa ga abin da an kuma su akai ne yau. Wastabdalu bi hadha ala ahli kitabi, aka yi musanya da wannan ga ahli kitabi, inkaruhum bi ba'd allazi qad dhakkara fihi kitabihim, suka ƙi amfani, suka yi inkarin mafi yawan abin da littafansu suka zo da shiya, aw waqa fi zamanin, ko abin da faru zamanin su, annahu mimma nasu, suka manta da shiya. Alkhamisa, halinsu na biyar mummuna, khiyanatul mustamirra, yaudara gadadda daga iyaye da kakanni, allati la tazalu tadalu ala kha'inatin minhum, ba su kusawa suna masu fadawa ga yaudara. Khiyanatan lillahi wa li ibadihi mu'minin, suna yaudara Allah da bayansu masu imani. Waɗanda la'anun mutane, Allah ka tsare maka sharrin su. Wa min azan khiyanan minhum, mafi girman khiyana yaudara su, katumul haqq, boyan gaskiya. Ko yau mallami san gaskiya ba yahude na in bai hudunta. Wa an man yazuhum, da kuma abin da kai su algare ya hasulu fihi nazar, su suna karanta cewa wannan abin suka yi wai zato suka yi, ai in sun kai haka nan wata mata da suka kansu. Wa ibqa'uhum ala kufrin, da wanzo su akan kafircin su. Wa hadhihi khiyanatul azima, wannan wata yaudara ta mai girma. Wa hadhihi khisalatu dhamima, waɗanga ɗabi'u na zargi, hasilan li kulli mattasafa bi sifatihim. To ba ba yahude ɗaya ba, ko kuyi aiki da irin waga siffa ta faɗa shi, ko buwa ga ɗabi'a ta su, shi ma ya faɗa cikin wannan. Fa kullu man lam yaqum bima umira Allah bihi, duk wanda bai tsayu ga abin da Allah ya umarce da shi ba, wa hadha bihi alaihi al-iltizam, kuma ya ƙirƙuwa da abin da Allah ya lunta maka ne, kana lahu nasibin min lana ala, ya zahina da wani kaso na la'ana, wa qaswatul qalbi, da bushewar rai, wa ibtila'in bitahrifil kalimi, kuma aka jallabai da canza kalmar Allah, wa annahu la yuwafiqu lis-sawabin, bai dacewa ga abin da Allah ka so daidai, tunda bai bi Allah ba, shi ko Allah bai azai ga daidai. Wa nisyanin hadha mimma dhukiru bihi, Kuma sai ka samu hina watsi da yawa ga kasan abin da an gaba gargaɗi, sai ya zanga ilimin ba aiki da shi ba, saboda waɗancan dalilan da buɗa maka na bala'i. Wa annahu la budda an yubtili bil khiyana, kuma duk wanda hakan ga babu makawa sai an jarabe da yaudarar al'umma, bai faɗa musu gaskiya. Don hina babu mu yan cuwa-cuwa, yan yaudara, yan 419 kamar yan 419 ɗin shehunan ɗariƙu. Na gaya muku wallahi ɗan 419 kuɗi ƙarami na bisa ga ɗan 419 ɗin mi imani. Dan ɗan 419 kuɗi iyaka ta an shi ma kuɗi kai ta kuka, kai baƙin ciki kwana biyu, Allah na baka abin da shi. Amma wallahi ko an anshe ma imani kun ka ta lahira ya gama da kaya, ya gama da kai. Arzikin da baya za a yi a riske shi, amma arzikin duniya ana iya riska tai, yana iya kucewa a baka heda abin da shi, kuma ana iya mantar da kai shi, kuma ana iya baka abin da yi shi. Wani ma ana yi ma jaraba a cuce ka sai ai ma gobar titi. Wani kai ɗaya baka abin da heda abin da ka yi hasara. Amma wallahi in kuka ta imani an ƙwace ma imani an yaudare ka da shiya, wallahi za ka sha kallo. Mu muna aljanna firdausi da izinin Allah. Kawai kana can kana jiran aljihun da an ce za sa ka, wallahi babu shi. Yaudara ta cuta ta can amana na nan duniya an shi ma kuɗi kuma an shi ma imani, ka ta lahira an aza haka igiyar ruwa, ba kai ba Allah. Kuma shi ko wanga da kan riƙa shi ma ta kai da ya kai ya barka. Da haka tsaya wallahi ka gyara da Allah, tsakaninka da Allah da gaskiya, ka bi Allah, ka aji ɗan yaudara. Allah ya sa mu gane. Malla ce nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah hutawa da kwanciyar hankali. Wasamma Allah ta'ala ma zikiru bihi hazzan, Allah ya ce abin da ya ambata musu wani irin rabo na, li'annahu min a'zamil husus, dan babu rabo mafi girma kamar rabon aljanna. Wa ma wa'adahu innahuma fi khusus ad-dunyawiyya, abin da suka yi alƙawari su suna buƙatar yayayen duniya, suka bar duniya na addini. Kama qala ta'ala, kai ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Allah ya ce wani ya fita cikin ado ne na Fir'auna, Ƙaruna ya ci ado, ya ci kwalliya, ya yi hito na hito. Qala lazi yuridul hayatad dunya, masu buƙatar rayuwar duniya suka gane shi cikin kwalliya da hawa da isa na isa, suka ce ya laita lana mislu ma util Qaruna. Kai in su wa qaru sun huta. Ka san har yanzu haka muka yi. Shina bakin titi in ya ga wani ya wuce tana shanin ka ce kai su sun ka rika duniya. Mara imani ka rika duniya. Mu adda duniya da mu mun ka taho duniya da kanmu, ba rikan kowa mun ka taho ba, da kanmu mun ka taho, kuma mu ka baɗatta duniya da lahiran. Shi ko nan duniya kayan banza na an ka bashi. Allah ya sa mu gane. Da kai suka ga an ba su irin abin da aka Ƙaruna, innahu lazu hazzin azim, suka ce wai Ƙaruna wagga dauda da an ka bashi ba abuci rabo na mai girma. Ka za ka gani kai wallahi su wani sun samu, sun take, sun yi nisa, sun haye, sun kaza, duk ƙarya ce, duk su faɗa na wallahi. Kai ka san da an baka wani dukiya, kai ka san baka rabo lahira. Da an baka wani mulki, musamman Najeriya, ko wai gwamnan Najeriya kan da yayi akwai alama ya shiga aljanna. Wallahi duk wani gwamnan Najeriya, ban ce duk ba 100%, amma wuya wuya babba ya shiga aljanna. Ko ciyaman kai da wuya ka shiga aljanna, saboda dokar Najeriya an gina ta akan cuta, an ce an baka dama duk ka kashe karaya kai adda komi, babu abin da abirkin ka sai Allah. To baka da kuma imanin ga kuma sai ƙasa ga kai ba sai ka so ba. Allah ka sauka mana. Wa qala fil hafiz nafi'in hazzun nafi'in, sai Allah ya ce ga mai rabo mai amfani. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, babu mai samun kason lahira sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, sai ma'abuta rabo mai girma ta ce aljanna. Allah ka so mu da aljanna ga. Illa qalilan minhum, babu wanda an mai babu da sai yan kaɗan daga cikin su. Fa innahum wafu bima ahadullah alaihi, sun cika abin da suka wa Allah alƙawari, wa qafu suka tsaya inda suke. Wa hadahum ila siratal mustaqim, Allah ya shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa afu anhu wasfaha, Allah ya kau da kansu akan su, kuma kai afuwa. La ta'khudhum bima yasdur minhum, kar ka kama su karke su da abin da ke faruwa a gunsu min al'adha na cutarwa, alladhi yaqtadi an ya'fu anhum, in dai abin da ka hukumtar da ai musu afuwa na Allah ya ci kai hawa. Wasfaha Fa inna zalika min al-ihsan. Kauda kai, dan kauda kai yana daga cikin kyautatawa. Shi ko Allah, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa bayunai. Awal ihsanu huwa an ta'budallaha ka annaka tarahu. Abinda ahsani ne tsakanin bawa da Allah, ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ba ganin Allah, Allah yana ganin ka. Fa innahu wa fi haqqil mahaluqin, amma kyautatawa ga haƙƙin halittu, bazalin nafi addini, tun kuɗa ma mutane amfani na addini wa duniyahum, da na duniyarsu, ka amfane su duniyarsu da alherinsu. Wannan shi aka ga bayan Allah. Allah ka ba mu iko kowane su da luli da lahiran mu. Abin da ka isa ba, Allah ka ba mu lada akai. Kurakuri Allah shi gafarta mana, bukatu da manyan Allah shi biya mana. Allah ka yayi mana kowace irin da.